Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Nijar da CNPC sun fuskanci saɓani kan kuɗin jigilar man fetur. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta shiga saɓani da kamfanin ƙasar China, China National Petroleum Corporation, wanda aka fi sani da CNPC, dangane da kuɗin jigilar man fetur ta bututun da ke haɗe Nijar da Benin. Wannan saɓani na zuwa ne a daidai lokacin da aka fara fitar da ɗanyen mai ta wannan hanya, wanda ya kasance wani muhimmin ci gaba ga tattalin arzikin ƙasar. A cewar gwamnatin Nijar, farashin jigilar mai da CNPC ke amfani da shi ya yi tsada, kuma hakan ba zai yi amfani ƙasar ba. Saboda haka ta buƙaci a rage farashin jigilar man fetur kafin 30 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Har ila yau, gwamnatin ta gabatar da sharuɗa guda huɗu da take so a cika kafin wa'adin. Sharaɗi na farko shine a baiwa 'yan ƙasar Nijar manyan mukamai a kamfanin CNPC. A daidaita albashin ma'aikatan Nijar da na 'yan ƙasar China a kamfanin. A dawo da kuɗaɗen shigar da ake samu daga mai cikin ƙasar Nijar. A baiwa kamfanonin cikin gida kashi 40 cikin 100 na kwangiloli da suka shafi aikin bututun mai. Gwamnatin Nijar ta yi gargaɗi cewa idan ba a cimma matsaya ba kafin cikar wa'adin da aka bayar, to za ta iya dakatar da fitar da ɗanyen mai ta wannan bututu na dogon lokaci. Wannan mataki na nuna sabon salo ne da gwamnatin sojin Nijar ke ɗauka wajen kare martabar tattalin arzikin ƙasa da kuma bunƙasa damammaki ga 'yan ƙasa a harkokin albarkatu.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.